To a yanda Hizba ta daƙile badakalar 'yan daudu, ita kuwa kotun majistri mai lamba 47 ta zartar da hukuncin ɗauri ne tare da yin bulala ga wani matashi mai dogon baki bisa yadda aka same shi da takura wani mutum da muryarsa ta yi kama da ta mata, yana ce masa ɗan hansin. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Tun da fara da 'yan sanda ne sa gurfa da Usman Abdullahi a gaban kotun ƙarshen jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan bisa kushe tuhumar ɓata suna wanda ya saba da sashen 392 na kundin Penal Code. Mai gabatar da ƙara Barista Asamawa Di Gwarzo ta buƙaci a karanto masa ƙunshin tuhumar. Kotun kuma ta umarci jami'inta wato Awal Abdullahi ya karanto masa, kuma nan take ya kuma amsa laifinsa. Ana zargin Usman tare da abokinsa Abba wanda ya gudu da ɓata wani matashi suna mai suna da Jari Dalhatu, inda suka ɓata masa suna inda suke cewa da shi ɗan Daudu, hakan ya sa ya yi ƙarar su. Bayan amsa laifinsa, kotun ta yanke Usman hukuncin ɗorin wata 6 ko biyan tare naira 15,000, ta kuma umarci a tsalala masa bulala 5, haka kuma ta umarce shi ya zama mutumin kirki. Kotun kuma ta umarci iyayensa su mai da shi makaranta.
Kotu.
A wani labarin kuma, da kotun majistare mai lamba 51 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hajara Safiyu Hamza aka gurfanar da Suleiman Lawan Sheka Baranda bisa kushi tuhumar haɗa kai da yunƙurin kisan kai da fashi da makami, inda ake zargin sa da wasu mutane wato Yelo da Arabi, amma su sun gudu. Ana da zargin su da amfani da makamai suka ƙwace wa Bashir Abdullahi babarin a daidaita na kimanin kuɗi naira 1,100,000, sau kuma ƙwace masa wayar hannu ta naira 5,000 tare da kuma kuɗinsa har naira 16,000. Jami'in kotun Naziru Muhammad Damisawa shine karanto masa kunshin tuhumar, amma ya musanta. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 10 ga watan 1 na shekara ta 2023 domin sake gabatar da shi.
Kotu.
To dama gwanin na iya shine a rana, gwanin ban iya bai na inuwa abinsa.